Assalamu alaikum, barkanku da dare, sannunku da warhaka. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa za a rinƙa gudanar da wannan karatu ko kuma faɗakarwa zan ce da a duk ranar Alhamis da Litinin. To yau ma dai kamar kullum insha Allahu bayanin da za mu fara yi shi ne akan kalmomin da suke da dangantaka, ga shi nan a rubuce a sama, kalmomin da suke da dangantaka da ilimi. Inda za ku ga an sa al-ilmu, an sa wato ainihin kuma addarsu, sannan kuma aka sa alfahamu. Kowanne ga shi nan ga fassararsa. Sai a ƙara kiyayewa, a bi abubuwan a hankali. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Muna yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a yi amfani da abin da aka karanta. Kamar yadda dai muke magana, duk wanda yake da dama zai iya turo mana da abin da Allah ya yassare masa game da Larabci, inda gyara sai a yi, kuma da wani gudunmawar da za a ba shi sai a ba shi. Assalamu alaikum.